Kuma a kimiyyance jama'a, malaman likitocin dabbobi sun zo daga baya sun tabbatar da wani ilimi na musamman akan halittar kare da sirrin da ke cikin hantarsa. Mu kuma tuntuni gashi Allah ya mana bayani, in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. Malaman tafsiri suka ce wannan Allah yana bayani ne akan ɗaya daga cikin Banu Isra'ila wanda aka yi saɓani wajen tabbatar da sunan shi. Shine wasu daga cikin malamai suke cewa Bil'amu ɗan Ba'ura, ko yadda ake faɗa Bil'am ibn Ba'ir ko ibn Ba'ur. Akwai kissoshi na Isra'iliyat. In aka ce Isra'iliyat, ma'ana kissoshin da aka ruwaito na al'ummomin Yahudawa da waɗanda suka gabace mu, abubuwan da suka faru a zamaninsu, wanda malamai suke kasa su gida uku: ko dai ya kasance ya yi daidai da abin da ƙur'ani da sunna suka tabbatar, sai mu gasgata kai tsaye, ko kuma ya kasance ya ci karo da abin da ƙur'ani da sunna suka tabbatar, sai mu ƙaryata mu kore shi, ko kuma ya kasance ba mu da abin da yake tabbatar da shi a ƙur'ani ko a sunna, sannan ba mu da abin da yake kore shi, saboda haka mu ma sai mu bar shi a haka, babu korewa babu tabbatarwa. Daga cin abin da ake ambata wanda zan iya hararowa yanzu shine ana cewa shi wannan bawan Allah ya kasance mai ilimi mai masani, har ma Musa alaihi salam yana aika shi gari-gari domin aikin da'awa. To wata rana da aka tura shi wani gari, sai al'ummar da suka tarbe shi sai suka siya imanin shi da duniya. Aka bijiro masa da kayan ƙawa, aka fitini imanin shi da zuciyarsa, sai ya shantake, ya biya ta tasu, ya manta da aikin da yake kan shi na da'awa, ya lalace, ya zama asfala safilin. Shine ma'anar akhlada ilal ardi, dattin duniya da kayan ƙawa na duniya su suka fisge shi, suka janye imaninsa. Daga cin abin da ake ambata, ana cewa shi wannan bawan Allah an ba shi har ya kai matakin in yi addu'a ana amsa. Wannan yana daga cikin abin da la nusaddiq wa la nukadhib, ba abin da yake tabbatarwa. Ma'ana in yi addu'a Allah yana karɓa. Sai aka ba shi damar yayi addu'a guda uku. Wai kamar kai ne a ce yanzu kana da damar ka yi addu'o'i guda uku da ka yi su duka Allah zai karɓa. Arama, da me za ka fara? Eh? A ce ga addu'o'i guda uku, duk in kai duk addu'ar da ka yi a ciki kamar yankar me ake cewa? Yawa, to fiye da haka, kafin kiftawa da bismillah an karɓa. Me za ka roƙa? To wai ake cewa shi wannan bawan Allah da aka bashi abubuwan nan guda uku, matarsa tana kusa, sai take cewa ai mata alfarma an ta kuna ajmala nisa'i bani Isra'il, ta zama ba wacce ta kai ta kyau a cikin matan banu Isra'ila. Sai mata addu'ar, kaga minus one kenan, saura biyu. Ita kuma matar tana ganin ta fi kowa kyau, fatarafa'at alaihi, sai ta fara ɗaga masa kafaɗa, kai ruwa ba tsarin kwando ba ne. To sai ran shi ya ɓaci, wai da ran shi ya ɓaci, ya za a yi jiya muna tare da ke, din na miki alfarma, na miki addu'a, kin zama wacce tafi kyau, kuma ki riƙa abin nan. Sai mi a koma baya. Allah a dawo da ita yanayinta na jiya. A wata riwayar sai aka ce a'a, cewa yayi a mayar da ita kare ma, saboda abin da ta yi masa na wulaƙanci. To kaga yanzu an yi minus 2, saura ɗaya. Da ta zama karya, sai ‘ya'yanta, ‘ya'yan shi kenan, suka zo suka dinga zubar da hawaye.
Haba mahaifinmu, ya za a yi haka, kaza kaza, ana izgilanci da mu a cikin gari kaza, a roƙi Allah da Allah ta dawo yadda take. Kaga akhiru unqud kenan, addu'ar ƙarshe. Sai addu'a sai ta dawo halittarta ta da. Shikenan duk addu'o'in guda uku dai sun tafi akan mace. Wasu malaman tarihi in suka ambaci wannan kisan suna cewa ku yi hankali da mata. Ma'ana kamar kai ne ka ɗan samu raha ne jama'a, kai ne ka ɗan samu tsabarka, to ka yi tattali in ba ka yi dace ba. Aka ce to me za a siya ka biye mata, me za a ƙara siya ka ƙara biye mata, me za a siya ka ƙara biye mata, to sai ya zama na tsaba hannun ba komai kuma. So ma'ana a iya lissafi, a iya lissafi. To amma kamar yadda na ambata, irin wannan kissan suna cikin Isra'iliyat waɗanda ba wani abin da yake tabbatarwa. Kila ma in aka bibiya sai dai kila abin da zai iya cin karo da abin da yake asalin daidai. Amma dai tabbas tun da Allah ya ba da labari watlu alaihim naba alladhi atainahu din an yi din. Wasu da cikin malaman tafsiri suka ce a wannan mutumin da aka ambata a wannan surar, a wannan ayar ta Arafi, Umayya ibn Abi Salt ne. Umayya ibn Abi Salt ɗaya daga cikin manya-manyan larabawan da suka shahara da fasaha da balaga da iya adan zance. Har wasu daga cikin malamai suke cewa aslama shi'ruhu walam yuslim qalbuhu. Waƙoƙinsa sun musulunta saboda akwai tsarki, akwai wa'azi a ciki. Yawan da yawa daga cikin waƙoƙi akan wasu daga cikin waƙoƙi akan gudun duniya da tsoron mutuwa da kaza. Umayya ibn Abi Salt yana da irin wannan waƙoƙin da yawa, amma kuma imani kuma bai shiga cikin zuciyar ba. To amma magana mafi rinjaye har a wajen malaman tafsiri ita ce shi Umayya ibn Abi Salt yanayinsa ya yi daidai da abin da ayar ta kunsa ne, amma asalin wanda ayar take magana a kan shi shine rajulun min bani Isra'il, wani mutum da aka yi a zamanin Banu Isra'il.